Da yawa muna cewa malamai su fito, waɗansu sai su fara cewa ai malamai, in malamai sun fito ya za a yi da karantarwa? Ni na rasa irin wannan bayanin malamai, kun kasa ganewa. Ba ma kowane malami muka ce ya fito ba. Malamin da ya san administration, ya san addini, ya san komai, suna nan daban-daban. Su muka ce 'yan boko masu addinin da ai akwai waɗanda ba malamai ba ne, ba sa wa'azi, amma sun san boko, sun san addini. Dole in aka ce malamai ku sai mai wa'azi. Da mai wa'azin wanda ya san boko da wanda bai wa'azin ya san addini, yana da yayi MSS, yayi islamiyya, ya haddace Qur'ani, yayi kaza, suna nan bila haddin. Su in muka ce malamai duk su muke nema. Yana da digiri a administration ko a economics ko a political science ko menene, kuma yana da ko a wani subject, sannan kuma ya haddace Qur'ani, ya yi littattafai, suna nan dubbai a Najeriya, kuma masu gaskiya wanda ba wa'azi suke, su ma duk sun shiga cikin malamai su fito. Duk wanda ya ga yana da kafa'a, yana da capability, zai iya, ya san tsarin, ya waye, ya san gwamnati, jajirtacce ne shi, ya san addini, ya san haram, ya san halal, ya san abin da daidai, ya san abin da ba daidai ba, muka ce ya fito. Jama'a, in kai ba abin da ka sani, ko sentence na ɗaya na turanci ba za ka iya ba, baka taɓa aikin gwamnati ba, ka je kai ta karantarwarka, kana fahimtar da addini, kana gaya wa ɗalibanka wannan abubuwan, ka sauke nauyi. Ba haka aka ce kai ka fito ba. Ko masu kiran malamai a jiha-jiha, ku rinka sanin dan Allah waɗanda za ku kira. Akwai waɗanda ma in kuka kirawo su, kai kun san daman ba za su iya ba. Dan ko a rubuce ka ba su su yi jawabi, ko taro aka je yana gwamna, aka je NEC meeting a Abuja, bai iya tashi ya faɗi matsalolin jiharsa saboda da yaren turanci ake, bai iya ba. Ba su ake magana ba dan Allah. Akwai ƙwararru, sun san addini, sun san zamani, za su iya bayanin kansu da larabci, su iya bayanin kansu da turanci, su iya bayanin kansu da Hausa. To su ake so. Dan Allah ku daina jawo mana wanda shi ba abin da ya iya, bai taɓa aikin ko malamin firamare bai yi ba, yana nan wa'azinsa kawai yake, yana cin abinci. Dan Allah ba su muke ne ba, kar ku damu kanku. Allah madaukakin sarki ya mana jagora, Allah ya taimake mu, ya taimaki duniyar musulmi. Allah ka karya Isra'ila da Amerika, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka taimaki dukkan musulmi akan duk wanda ba musulmi ba, Allah ka agazawa musulmai, ka agazawa a duk inda suke, Allah ka fitar da mu daga cikin kunci, Allah ka wadatar da mu duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.